Ba na son kurin in ta kawo al'amura na tarihi. Ina so bayan mun ɗan taɓo abin da ya faru, to mu ɗau darussan da ke cikin abin da aka yi ɗin. Darussa a kowane abu da ka karanta ko kuma ka ji na tarihi, ka nemi bayan wannan abin da ka ji na tarihi, to meye darasin da za ka ɗauka? Domin wannan darasin shine mafi muhimmanci. Allah ta'ala duk abin da ka ga yayi ko kuma ya faru a tarihi, to akwai darasi. La'ibratun li'ulil albab, ma'abuta hankula ne suke ɗaukan al'amura na darussa a cikin al'amuran da suka ji. Ba kurin magana ce ta tarihi a yi a gama ba, a'a, wani darasi za mu ɗauka? To wannan saboda lokaci a taƙaice kenan. Mun ji waye Yazid, sannan mun ji me ya faru, yaya ma aka yi ya zama halifa. Babansa Muawiya bin Abi Sufyan shi ya fito da wata hila ta hanyar yaudara da ainihin karya alkawari da ya yi da Imam Hassan da kuma ainihin sauran al'umma, ya bi wani hanya ya ga cewa ya ɗora ɗansa akan mulki. Muawiya bin Abi Sufyan shine na farko a tarihin addinin musulunci da ya mai da halifanci ya zama gado. Ya zama gado. Shi kansa in aka bi tarihin yadda ma ya zama halifa a Asiriya din, sannan kuma ya zo yanzu ya allantar da ɗansa a kan al'umma. To, saboda haka ɗan uwa, a taƙaice abin da muka faɗa, darussa suna da yawa a ciki. Darasi na farko shine cewa mun fahimci Imam Hussein da irin ɗabi'unsa da yadda ya taso da son gaskiya da ibadunsa da kuma gidan tarbiyya ya taso. Saboda haka duk wanda ya taso daga gidan tarbiyya da kuma kasance yana da takawa da ibada, to wannan abin zai bi shi koda kuma za ga yana tare da gaskiya. Da'iman gaskiya ce a tattare da shi, kuma ba zai yi rukuni zuwa ga wani abu wanda yake batil ko kuma baɗala ko kuma fasikanci ko kuma abin da babu Allah a ciki ba, ba zai rukuni cikin wannan ba. Ba duniya ce a gaban duk wani wanda zai zama irin Hussein alaihi salam ba. Hussein alaihi salam, duk wanda yake son ɗaukan darasi bisa abin da muka bayyana zuwa yanzu, ya kamata ya ɗau waɗannan darussan daga Imam Hussein alaihi salam. Darasi na biyu shine ta ɓangaren Yazidu, makirci, fasikanci, gida mara tarbiyya, ƙaramin gida, da inda aka taso da mutum cikin wani hali, wannan tasirin yakan yi masa tasirin da duk inda ya tafi har zuwa ƙarshen rayuwarsa sai ka ga wannan tasirin ya bayyana a cikin rayuwarsa. Saboda haka dole mutum tun yana ƙarami ko kuma tun bai je wani lokaci ba ya zama yana lazimtar mutanen Allah, mutanen kirki, yana kuma ɗaukan ɗabi'u kyawawa, yana nisantar da kansa daga mutane fajirai, fasikai, waɗanda suke da irin mummunan tunani akan bayin Allah. So duk wanda yake, ko da ku kana sallah, ko da ku kana raya cewa kana bin Ahlul Baiti, amma aka sami ɗabi'u irin ɗabi'un Yazid tare da kai, to ka tabbata in dai baka tuba ba, ranar lahira Allah zai tashe ka tare da Yazid da mabiya Yazid. Nan Allah ta'ala ba ruwansa. Alƙawari ne na Ubangiji akan ba abin da yake gaban Allah ta'ala illa mai ka aikata. La tus'alunna amma kuntum ta'malun. Abinda kuka kasance kuna aikatawa shine za a tambaye ku. Ba wai wani abu ni wane ko wani magana ta baki, ni na bi nan ko kuma ni ina bin kaza, duk wannan shirme ne. Me ka aikata, ya ɗabi'unka suke? Ɗabi'unka sun yi kama da na Imam Hussein da mabiyansa, ko kuma ɗabi'unka sun yi kama da na Yazidu da mabiyan Yazidu? Tsaron Allah. Ƙabila da Habila ayan annabin Allah ne, amma ɗaya ya bi hannun hagu, ɗaya kuma ya bi hannun dama. So a yau har zuwa yau, har zuwa ƙarshen ranar kiyama, har zuwa ƙarshen duniya, dole muna nan akwai ƙabilawa, akwai Habilawa.
Sai mutum ya dinga bi yana duba irin wayannan al'amuran, yana kiyasi, yana yi wa kansa hisabi. Imam Ali yana gaya mana: hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku wa kanku hisabi kafin kai muku hisabi. Wazinuha qabla an tuzanu. Ku ɗauki kawukan ku ɗora su akan mizani kafin ranar kiyama Allah ya sa ku akan mizani. Mutum wannan shine mafi girman darussan da za mu dinga ɗauka dangane da waɗannan mutane biyu, ko kuma waɗannan ɓangarori biyu, Husainawa da Yazidawa. Mu'awiya baban Yazidu hassada hassada yake wa baban Hussein Ali alaihi salam. Baban Mu'awiya Abu Sufyan hassada yake wa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka Yazidu shi ma hassada yake wa imamunsu Hussein alaihi salam. Wannan abun ya faru. Saboda haka duk masu hassada su shiga taitayinsu. Ina ɗaya daga cikin siffofi na waɗannan gida maras mutunci, gidan Abu Sufyanu, gidan Bani Umayya, Mu'awiya, Yazidu, duk gida ne na hassada, hassada wa bayan Allah. Saboda haka duk wanda ya kowa ya dinga duba rayuwarsa, ya dinga duba yaya al'amuransa suke. Mu guji hassada, mu guji da shaidar zur, mu guji yaɗa abubuwan da ba na gaskiya ba, kamar yadda suka dinga yaɗawa suna zagin Imamu Ali alaihi salam. Mu'awiya ya ɓata sunan Ali alaihi salam a cikin Siriya gaba ɗayanta. Ya ce wai baya sallah, ya ce bai san addini ba, ya ce menene, ba abin, hatta ya farlanta, ya wajabta zagin Imam Ali akan mimbari. Lokacin da Imam Ali ya shahada a Kufa, aka zo aka yada, aka ce ai Imam Ali an sare shi da takobi a kansa lokacin da yake sujjada a masallaci. Sai mutanen Siriya suka ce, au, Ali? Aka ce eh, dama yana sallah ne? Aka ce a to saboda Mu'awiya duk ya yaɗa ƙarya, ya yaɗa duk, ya ɓata sunansa akan cewa wai baya sallah. La'anatullah alal qawmi zalimin. Saboda haka waɗannan duk suna daga cikin darussa da za mu ɗauka dangane da abin da ya faru a Karbala, ko kuma abin da ya faru tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, Husainawa da Yazidawa.